Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararra domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na 9. Murmushi Ami ta tare da cewa, "Gaskiya aminiyata, na ji daɗin shawarar nan taki. Haka ko za a yi, zai sha mamakin ba ƙauya kuwa, tare za su tafi high institution da Fatima, zai gane kuransa. To kin gani, kar ki ƙara tayar masa da zancen ma. Ai ko dai haka za a yi." Hafsat da Fatima da suke saukowa suka ji abin da Hajji ta ce ne. Hafsat ta yi kamar bata gane ba, a zuciyarta ta ce, Ba ƙauya mara ilimi mara wayewa, duk ni kaɗai." Tana wannan zancen suka ƙara samun falo suka zauna. A can rugar Rumai da kwatun da aka tafi da Hafsa, iyake ta tsiya da ƙyar ta bari aka kai kai amare gidajensu. Zaune Ummita take tana tsintar wake, Aminu na taya ta. Baffa ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa ta tare da miƙa Aminu farantin duka, ta ce, "Ka ci gaba, ina zuwa. In ka gama ka wanke ka zuba." "To Ummita, sai na tuno da Hafsa, da yanzu ita ce ke yin wannan aikin." Murmushi Ummita ta yi tare da cewa, "Eh eh, Allah sarki, ya albarka, komai take yi oho, Allah ya tsare min ke daga sharrin masharranta. Amin." Nan ta bi bayan Baffa, samun shi ta yi tagumi har ta zauna, bai san ta zauna ba. Sai da ta taba shi firgigit ya kalle ta cikin damuwa. Ummita ta ce, "Me yasa damu, me yake damun ka mijina? Ba na son ganin ka cikin damuwa. Ko me yayi zafi maganin sa Allah. Ko ka koje ka gaida iya kuwa? Wallahi so nake na koma, amma yan kuɗin hannuna ba za su ishe ni na koma ba. Shine na rasa yadda zan yi, ban je ba. Ke san dai ko na je ba za ta kula ni ba, gara ma na tafi na huta da wannan baƙar rayuwar." Cikin kwantar da murya haɗi da sace zuciya, Ummita ta ce, "To dan wannan kake damun kanka? Kwantar da hankalinka. Ɗazu Aminu da ya dawo daga aikin rufin ɗaki da aka ba su sallamarsa shine ya bani 3,000, gata, na san za ta ishe ka." Murmushi ya tare da cewa, "Allah na gode maka da ka bani mace ta gari mai kwantar mini da hankali idan na shiga damuwa. Allah ya yi miki albarka, na gode sosai. Ni na fi kowa sa'a da Allah ya mallaka mini miji na gari mai so na. Don Allah ka je ka gaida ta, ka san iyaye ba abin wasa ba ne." Ta ƙarasa maganar ta cike da shagwaɓa. Murmushi ya yi tare da cewa, "To bari na je, sai ka dawo." To nan ya tafi abinsa yayin da son ta yake ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Tare da iyaye tana yafa ilojinta za ta fita, tana ganin shi ta haɗa girar sama da ta ƙasa. Murmushi ya tare da cewa, "Iya, anguwa za ki je ne?" Cikin masifa ta ce, "Eh, lafiya?" "Eh, lafiya ƙalau, zuwa na yi na gaida ki. Ni na faɗa maka muddin baka je kasa an raba auren nan an maida shi kan Fatima ba, kar ka ƙara gaida ni." Murmushi ya tare da cewa, "To iya, zan je gobe insha Allah, ki kwantar da hankalinki." "Yauwa yaron arziki a radi, in ko kai mina haka shine zan san na haifi ɗan da Jamila bata shanye min ba, ya kuɓuta daga sharrinta. Ai dama na san za a haka, domin tun da na je gidan malam na kan tudu ya faɗa mini hakan. Haka ne kam iya, bara na barki ki tafi. To bare na sauri gidan wancan maciyar amana, ita ma zan je da ci mata mutunci kamar yadda ta kwance mini zani a kasuwa, ni ma na kwance mata." Murmushi Baffa ya tare da cewa, "To sai kin dawo." Nan ta tafi baki buɗe tana ta shi masa albarka. Ko da ta je gida sai ta samu bata nan, sai juwa ta yi tana cewa, "Ai komai daren daɗewa za ki dawo ki same ni a Radu." A kuma garin Kano, ƙarfe 8 na dare, zaune suke a wata 'yar rela tashan zaune suke wata 'yar rela tashan iska, kowane riƙe da Alƙur'ani, yayin da Hafsat ke rero karatun Alƙur'ani mai girma cike da ƙwarewa suratul Muhammad, yayin da ita kuma Fatima tana kallon Alƙur'ani da alama dai ƙari take mata. Wani haɗaɗɗen ƙamshi ne ya kai wa hancinsu ziyara ɗaya ɗaya daga kan da Hafsa za ta yi ta kicibis da wani haɗaɗɗen handsome guy lokaci ɗaya.
Ta ji wani irin faduwar gaba domin kamar su ɗaya da F2. Ƙasa ta yi da kanta ta ci gaba da biyawa Fatima, tana amsa cikin takun ƙasaita wanda ke nuna cewa shi ɗin jinin sarauta ne. Ya ƙarasa inda suke, inda Fatima ɗaga kan da za ta yi suka yi ido huɗu da shi. Buɗe mata hannu ya yi, inda ita kuma da gudu ta ruga ta rungume sa. Wani mamaki ne ya kama Hafsa da ke zaune a zuciyarta. Ta ce, "Anya ko wannan Faruk ɗin da ake faɗa ne mai zafin kan nan kuwa? Wannan na ga yana murmushi, anya?" Tana wannan zancen ta ɗaga ido, aiko idanunsu ya faɗa cikin na juna. Saurin ɗauke idanunta ta yi tare da yin ƙasa da kanta. Shi ko a nashi ɓangaren jiya wani irin yar tsiga jikinsa ta tashi, a zuciyarsa ya ce, "Masha Allah, ashe a duniya akwai kyawawan mata kamar wannan, tsarki ya tabbata ga Allah. Aiko in haka ne na samu matar aure, bara na ƙarasa na yi mata magana. Kai, amma bebin nan ta iya ƙira'a. Ni fa kakata ta yanke saƙa, dama Najeriya akwai irin waɗannan amma ni ban taɓa gani ba. Ko a ina Fatima ta samo ta? Oho, ai ni na samu matar aure don wannan ba zan taɓa gajiya da kallon ta ba. To idan kuma an sa mata rana fa?" Wata zuciyar ta ce, ko an sa mata rana dole a warware ta, ko da uban waye ma, don in ka tsaya garin kallon ruwa kwaɗo zai maka kafa. Duk wannan zancen da yake idanunsa na kan Hafsa da ta yi ƙasa da kanta, shiko ya kasa ɗauke kansa daga kallonta. Sai da ya ji Fatima da ta rungume sa ta ce, "Yaya, tunanin me kake yi ne haka ne?" Firgigi ya kau da kansa daga kanta, ya hauso sakiya alamun ya ji kunya, ya ce, "Ba komai sweetheart, me kika gani?" Murmushi Fatima ta yi tare da cewa, "Okay, to bari na ɗauko maka kai ma kujera." "To kamar kin san dama a gajiye nake, na shiga ciki aka ce kina nan." "Wallahi kuwa ƙari ake min." Wani ƙayataccen murmushi ya yi tare da satar kallon Fatima, ya ce, "Okay, bara na ƙarasa na zauna a kujerar ki nima." Ai mini to, ai mini to. Nan ta tafi abinta, shi kuma ya fara tafiya inda ta kan ya ƙarasa gurinta kan shi gurinta. Kamshin turarensa ya kai wa hancinta ziyara. Lokaci ɗaya ta limshe ido saboda wani yanayi da ta tsinci kanta mai wuyar fasaruwa. A zuciyarta ta ce, "Amma kuma IF2 baya sa manyan kaya sai na 'yan iska, tsaya dai mu ga ikon Allah." Nan ta ta sake-sakenta cikin takun zaratan maza masu ji da class ya karasa gurin Hafsa, zama yayi akan kujera tare da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Sauka Hafsa ta yi daga kujera ta tsuguna cikin girmama ta ce, "Ina yini?" Ji yayi lokaci ɗaya nefarsa ta ɗauke yayin da ya lumshe lulu eyes ɗinsa ya sauke su a kanta. A zuciyarsa ya ce, "Kai, dole ma na mallaki bebin nan, komai kin tara, ga tarbiyya na same ta, ai na more, komai nata yayi. Allah ka sa idan na sanar da ita ta amshi ta yi na cikin sauri." Jin da ta yi yayi shiru ne yasa a zuciyarta ta ce, "Ke miya kai ki bayan kin san ba lalle ba ne amsa, in ban da ma baki da zuciya? Ya ce miki ba ƙauya mara ilimi mara wayewa, har kike wani gaida shi, ko da yake kin fi shi, ko ba komai gaba yake da ke, miye a ciki?" Tana kai nan ta saki wani murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa, ta ƙara cewa, "Ina wuni?" Murmushin nan da ta ji yayi ta ƙara kashe masa zuciya. Murmushin shi ma ya mayar mata tare da cewa, "Lafiya ƙalau my queen." Mamaki ne ya kama Hafsa yayin da shi kuma ya ɗaga mata gira alamar yes. Komawa ta zauna kan kujera. Murmushi ya yi a zuciyarsa ya ce, "Yanzu ya kamata na faɗa mata sirrin zuciyata tun kafin Fatima ta dawo." Sauke numfashi ya tare da cewa, "My queen, ni ma a biya min." Ta buɗe baki da niyyar magana suka ji sallama Fatima. Shiru ta tare da cewa, "Kin wani tafi kin daɗe." Murmushi Fatima ta yi tare da cewa, "Sorry, sorry my auntie." Kallon Fatima ya yi tare da cewa, "Ni fa so na yi kafin na fara ganin kowa na fara ganin anti. Tashi mu je na ganta." Murmushi Fatima ta yi tare da cewa, "Yaya, ga antin nan ai. Anti, ga yaya Abdullahi da yake Saudiya gidan anti Fido. Aiki yake yi a jami'ar Madina." Da gaban Abdullah ya bayar lokaci ɗaya gumi ya fara tsatsafo masa a zuciyarsa, ya ce, "Inna lillahi, na kusa yin abin kunya. Ashe matar Hamma Faruk ce. Ni har da cewa queen ba zan taɓa son abin da ɗan uwana ke so ba. Hakan ma na yi a cikin rashin sani." Wata zuciya ce ta ce, "To yanzu kenan gara ka rasa ta kenan kake nufi?" Wata zuciya ce ta ce, "To me a ciki? Ko me na yi wa Hamma Faruk ban faɗi ba, saboda duk abin da nake so shi yake mini.
Shi yake min shi. Anya ko za a samu ɗan uwan da ya fifita rayuwar ɗan uwan shi akan tasa? Dole ne ni ma na taya su Ammi wannan yaƙin. A fili kuma murmushi ya tare da kallon Hafsa ya ce, "Antuma, ashe ke ce? Wallahi na ɗauka ƙawar Fatima ce." Hafsa ta cika da mamaki ta ce, "Allah sarki, ni ma ban yi zaton kai ne ba. Ya hanya, an zo lafiya?" "Lafiya alhamdulillah, ya zaman bakunta?" "Alhamdulillah." A zuciyar ta ce, "Haba, ni fa in ce shi da aka ce ko dariya baya yi, kullum rai a cuɗe." Nan suka ci gaba da karatu inda ya yi ta yi mata tambaya akan addini, ya ji ita ma ba dama, ita ma gwana ce. Washe gari da safe Ummita na gyarawa Baffa jakar da zai tafi da ita ya shigo tare da kallonta. Fuskar sa ɗauke da murmushi ce, "Yar aljanna kenan, wato kafin in je in dawo hakin haɗa min kaya." "Eh, in ban haɗa maka ba wa zai haɗa maka, masoyina? Ka je ɗakin Lantana ko? Ka je ɗakin Lantana ko?" "A'a, bara na je." To nan ya fita ya nufi ɗakin Lantana. Tun kan ya ƙarasa wari ya fara yi masa sallama har ya isa ɗakin cikin dauriya ya shiga kallon kwanuka ya batsa-batsa, duk ba wanki, kaya can kaya nan, ko ina ba kimtsi. Ga ta zaune daga ita sai bra da ɗaurin zani a ƙugu. Kai buɗe, gwiwar kamar gwiwa, ana ta cin tako ana hura iska alamar yaji. Ko kallon sa ba ta ba, sai ma sosa kanta da take yi cikin takaici. Baffa ya ce, "Lantana, baki ji sallama ta ba ne?" "Eh, na ji, sai aka yaya? Ko nono zan baka da sai lallai na amsa. In na ce kunne, ina ce kunne ke ji ko? To na ji. Lantana, ni kike faɗa haka?" "Eh, in dai ba za ka daina nuna bambanci tsakanina da wannan karuwar matar taka ba, to ni ma ba zan daina yi maka abin da nake maka ba a radu. Ko da yake a shafe shanye ka aka yi." Shiru Baffa ya mata saboda takaici, sai da ya kai zuciyarsa nesa ya ce, "Tafiya zan yi." "To a sowa Isa keken shi da aka haɗa baki a bar masa, aka bar masa tsura ehe." Cikin takaici ya fita ya shiga ɗakin Ummita. Bai jima ba suka fito tare suna murmushi. Za ta raka shi sai da suka isa gaban ɗakin Iya sannan Lare ta ce, "Aiko bata daɗe da fita ba, ta ce ka jira ta ta zo." To nan suka koma ɓangaren su gwanin sha'awa. Iya ko ba abin da take sai sauri har ta isa gidan Furera, bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Surukar Furera ce da ke zaune a tsakar gida. Ta ce, "Wa alaiki salam, hannunki sannunki da zuwa, hannunki da zuwa yauwa." Iya ta faɗa tare da zama a tabarmar da surukar Furere take. Ta ce, "Ina wuni Muhajara? Lafiya ƙalau, ya gajiyar biki?" "Lafiya ƙalau, zuwa na yi na ga amare." "Amare ana zaune ƙalau kuwa?" "Ai haka ake." Kasa ƙarasa Iya ta yi sakamakon fitowa da Furera ta yi daga ɗan zagayenta, tana ta kwara amai kamar za ta amayar da 'yan hanjinta. Mamaki ne ya kama su Iya, sai suka dake ba su kawo komai ba. Nan mahaifiyar Haladu ta bata buta ta wanke bakinta tana nishi, ta ƙarasa tabarmai da Iya take zaune. Da ƙyar ta zauna tana ta nishi, ba ta kai ga ƙarasa zama ba wani aman ya kuma tahowa. Nan ta yi ta yi, nan ta yi ta yi, tsoro abin ya ba su Iya. Nan ta yi wanke bakinta ta zauna kusa da su. Iya zuwa can sai tirtar tsirtar da yawu sai da ta yi wajen sau uku. Iya ta ɗaura hannu a ka ta ce, "Na shiga uku ni Sa'adatu, me zan gani haka a radin?" "Ƙarya kike yi Furera, ki kwaso mana abin kunya da tozarci a rugan nan. Ba a ce ko sati ɗaya baki ba ciki ya fito, sai kin faɗa mana wanda ya miki shi. Wannan abun bara in je in sanar da iyayenki domin baki isa kin tozarta min zuriya ba a radu." Iya ta ƙarasa tare da fashewa da matsanancin kuka. Surukar Furera ce ta yi tsalle ta dire ta ce, "Ai Aradu baki isa ba a gidan ɗan nawa, tab dole ya zo ya sake ki, don ba a nan zaki haifar mana ɗan shege ba, don ba a san wane tambaɗaɗɗen ba ne ya maki ciki." Kuka Furera ta fashe da shi tare da cewa, "Wai ku wa ya ce muku ciki ne? Aradu ba shi ba ne." Da kuwa Iya ta mata tare da miƙewa tsaye tana hawayen takaici ta ce, "In ba ciki ba ne ubanki ne? Ka ji ni da tambaɗaɗɗiyar yarinya." Ta wuce ta tafi tana kuka, yayin da surukar Furera ta ce, "Ai Aradu da ma kin tsaya kun tafi tare, don yana zuwa za ta taho ta je can ta nemi uban cikinta. Tashi ki bar mun nan kafin in kwaɗa miki mari." Da sauri Furera ta tashi da niyyar tafi ɗan kewayen da aka yi mata.
Inna Haladu ta ce, "Ina zaki? Don ubanki Aradu, gidanku zaki tafi, dan kin bar ƙara kwana a gidan nan." Nan ta kora Furera ba ko hijabi. Iya ko na fita ba inda ta zame ko ina ba sai gidan Indo. Nan ma sallama ta yi, me za ta gani? Indo mijinta na turo ta daga ɗaki yana cewa, "Aradu, yau a gidanku zaki kwana, ba zan iya da ƙazantar nan taki da rashin iya abinci ba, jakar banza," ya faɗa tare da cankaɗa ta da sauri. Iya ta tare da cewa, "Lafiya Sa'idu, me yake faruwa ne haka?" "Ai iya Aradu, wannan yarinyar bata da mutunci. Tunda aka kawo ta bata share ɗakin ta ba, kayan jikinta ma bata cire ba, ɗaki duk ta yi batsa-batsa da shi, ko garken shanunmu ya fi shi na garin gani. Ɗazu na yanka kaza na ce ta gyara mini, da na dawo sai na tarar ta soya ta ba ko wanki, ba tare da ta dafa ba. Ga ƙazanta. Ta tafi, ko za ta dawo sai ta iya aiki da tsafta." Kama baki iya ta yi tare da cewa, "Ke Indo, me yasa ba kya aiki kike ƙazanta?" Zumburo baki Indo ta yi tare da cewa, "Ka ji ma iya, nan ba ke ce kike hana mu ko taɓa tsintsiya ba? Hassat ke yi ai, ban iya komai ba ni." Cike da rashin gaskiya da borin kunya ta fitittike ta ta ce, "Ni karki mini sharri, sai dai in uwarki da bata gaji arziki ba. Ka yi haƙuri a kai mini rai ta zauna a ɗakinta." Waro ido waje cike da tsiwa ya ce, "Ki tafi da ita, in ta koya ta dawo. Aradu ba za ta ƙara kwanan mu a gida ba. Ke da kika koya mata sai ki je ku zauna." Ya ƙarasa maganar kamar zai doki iya. Cikin masifa iya da take ta lallaɓa shi ta ce, "To sai me? Ka ji ni da ɗan iskan yaro, ko ce maka aka yi muna neman kai da ɗiyar tamu? Ke kuma wuce mu tafi." "Eh, na ji ɗin, a dai tafi." Cike da neman masifa irin ta tsofaffi iya tana dungurin shi ta ce, "Kar dai ka zage ni ato dan Aradi da sai ka gane kuranka." "Eh dai na ji, a dai tafin." Cikin masifa iya ta ce, "Mu tafi, kai kuma zaka zo biko ne, zaka ga yadda zan yi da kai ne Aradu. Ke kuma wuce mu tafi, na san wannan duk aikin wannan shedaniyar ne, zan yi maganin ta wallahi, sai na ci mata mutunci." Nan suka tafi tana ta masifa, wai ita ala dole Ummi ta ce ta yo musu jifa. A garin Kano kuwa Hafsa zaune suke ita da Fatima suna hira, ta ce, "Au, na manta, yau fa su Bili za su zo, ki zo mu je mu sanarwa da sarki ƙofa a buɗe masu in sun zo." "Kai, amma anti ki kasa sanar mana a san yadda za a yi tarbe su, amma shine kika yi shiru da bakinki." Hararta Hafsa ta yi tare da cewa, "Eh, renin sense, na fa ce miki na manta." "Sorry anti, to bara na je na sanar da Ammi, sannan na sa kuyanga ta faɗa ma sarkin kofan zuwan su." "A'a, ki bari mu je, ina so na ga yanayin gidan nan." "To taso mu je." To na Hafsa ta yafa mayafinta a ba mayafin a bayanta, yayin da dogon gashin ta ya zubo gadon bayanta. Suka fita falo, samun su Ammi suka yi da Hajjo da Jakadiya a duke, da alama magana suke. Shiru suka yi ƙarasa suka yi. Fatima ta ce, "Ammi, ƙawayen anti za su zo yau, shine za mu je mu sanarwa da sarkin ƙofa." "To Allah ya kawo su lafiya. Maimakon ku sa ku yangi su sanar, sai ku za ku tafi da kanku." "Ita ce ta ce tana so mu je ta ma ga gidan." "Wai haka dota?" "Eh Ammi." "To sai kun dawo, ku yi sauri dai, kar ku daɗe." To nan suka tafi suna iya hirarsu. Sun dawo kenan Hafsa ta ce, "Mu je mu gaida Umma." "To gaskiya anti kina bani mamaki, wallahi kin manta da mutum yake ta jiya kenan. Ki daina haka kin ji yar kanwata, insha Allah ita ma za ta shiryu." "Allah ya sa, amin." Nan suka ƙarasa fat ɗin. Gaida su kuyangin da ke yi wa Fulani tausa suka fita. Murmushinta ta faɗaɗa tare da cewa, "A'a, ka ce ɗiyata ce, sannu da zuwa." "Yauwa Umma, ina yini?" Murmushi ta tare da cewa, "Lafiya ƙalau dota. Ke kirawo mini Maryam." Sosai mamakin yadda suke kyarar kuyanginsu yake ba Hafsa, amma sai ta maƙe kuyangar jiki na rawa ta ce, "To ranki shi daɗe." Ta wuce cikin sauri kallon hanyar cikin kicin Umma tai cikin muryar yin da duniyanci ta ce, "Sai na ce a kawo musu abin sha sannan za ku kawo kenan? Haɗowa muke, ranki shi daɗe." Kallon su Hafsa Umma ta yi tare da cewa, "Ku yi haƙuri dota, har yanzu ba a kawo muku abin sha ba.
Ba su da mutunci kuyangin nan. Ba komai Umma. Na aka kawo musu aka aje musu. Umma ta ce ku ci daughter, bara ina zuwa. To nan ta tafi. Har Hafsa sun ɗauki wani kek za su ci, wata kuyanga ta gyaran murya, kallon ta suka yi gabaki ɗayan su, girgiza musu kai tai alamar kar su ci. Mayarwa suka yi suka aje suka miƙe, sai ga Umma ta fito tare da cewa lafiya daughter auta, ya na ga ba ku ci ba? Kun miƙe ko kaɗan ku ci mana. Ammi ce ta kira mu, wai ƙawayen anti sun zo. To ku ɗan ci ko kaɗan ne. A'a Umma, a'a dole ku ci, bara a bi ku da shi. Ke zo ki ɗaukar musu. To Umma an gode, bara mu je. Ba komai daughter, ai ke ɗin ta ce. Maryam ɗin ma wanka take, in ta gama za ta zo. To sai ta zo. Nan ta saka aka tafi kai musu, sannan su ma suka fara tafiya. Sun zo fita Hafsa ta karo da Marwan. Saurin baya ta yi za ta faɗi, ya kai hannu da niyyar tare ta, ta yi sauri ta matsa, sanadin haka wayarsa ta faɗi. Da jiki na rawa Hafsa ta kai hannu da niyyar ɗauko masa tare da cewa ka yi haƙuri, ga wayar. Shi ko shagala da kallon ta yi, ta ƙara cewa ga wayar Marwan. To garin ansa yana sane ya haɗa da hannunta, takaici ne ya kama Hafsa ta miƙa masa suka wuce. Suka tafi, yana can ya limshe ido bai ma san sun tafi ba. Sai ji yayi Umma ta ce to sarkin soyayya, yau dai an gama, domin yau yarinyar nan in dai ta ci abincin can ta zama taka, ka kwantar da hankalinka. Wow Umma, da gaske ke ce na da gaske ka ce na kusa kwasar gara domin baki ji taushin hannunta ba. Wayyo Allah na, har na hasaso na fara harka. Yarinya Fulani ta yi tare da cewa dariya Fulani ta yi tare da cewa ƙaniyarka mara kunya. Ta wuce cikin jin daɗi, shi ko sai murna yake. Allah ya kyauta. To masu sauraro duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.